Yadda sakamakon zaɓe a jihar Kano yake kasancewa a tsakanin 'yan takarkari guda biyu, musamman ma wanda suke fi wato rinjaye da manyan jam'iyyu, Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP da kuma wato Dr. Nasir Yusuf Gawuna, mataimakin gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar APC, kuma wanda yake takara a ƙarƙashin jam'iyyar ta APC. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. 'Yan uwa, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda wato ɓangaren labarai za mu dinga kawo muku labarai da rahotanni dangane yadda take kasancewa a wannan tasha ta Maman Aisha Hausa Novel, tashar da take kawo muku labarai zafafa da dumudumin su littattafai. Kuma wannan karo ne muke tattare da labaran duniya da za mu dinga kawowa da tarihin jaruman fina-finai. A yau za mu fara da labari yadda take kasancewa fagen sakamakon zaɓen jihar Kano wanda ake gudanarwa. Kamar dai yadda kuka sani, kowace jiha dai a Najeriya na ci gaba da kawo wato labarai, ko kuma a ce a sakamakon zaɓe ana ci gaba da tattara shi, Kaduna da kuma wato Kano da Katsina da kuma Sokoto. Amma dai za mu kawo muku yadda take kasancewa a jihar ta Kano, yadda yanzu haka ma hukumar INEC ta jihar na ci gaba da tattara sakamakon zaɓen da ake yi, inda kuma 'yan takarkari kamar yadda muka faɗa muku guda biyar, sai dai kuma guda biyu wanda su ne jigajigai suke da mafiya wato rinjayen jam'iyyu. Idan yanzu kuka fara ziyartar mu, kada ku manta wajen danna mana alamar subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa don samun zafafan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora su zuwa gare ku cikin sauƙi. Yan takarkarin da suke kan gaba su ne Abba Kabir Yusuf da kuma wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar ta APC. Inda ba ku manta ba, wato kuma ya zuwa yanzu sakamakon farko ke da fiye fitowa na nuni da cewa ɗan takarar jam'iyya wato APC a wasu yankunan yana samun shi ma rinjaye, kamar yadda ɗan takarar jam'iyyar NNPP Abba Kabir Yusuf ke ci gaba da cinye wato da dama daga cikin local government na jihar ta Kano. Wato Dr. Nasiru Yusuf Gawunan dai ya samu rinjaye a wasu wato local government wanda suka hada da su irin Bichi, Tsanyawa da dai sauransu. Amma kuma jam'iyyar NNPP ya zuwa yanzu haka ita ce take da gagarumin rinjaye a wasu wato local government da dama a birnin na Kano. Sai dai kuma yadda take kasancewa sakamakon zaɓen yana nuni da cewa dole sai kowane ɗan takara ya samu 25% wato a na kashi daga cikin wato kowace local government. Akalla dai kowace local government ana son ka samu kashi 25 a cikin 100 na wato ƙuri'un da ake kaɗawa. Ya zuwa yanzu dai an karɓi sakamakon local government 29 a faɗin jihar Kano, inda kuma ake sauraron sauran local government a cikin local government 44 da jihar take da su. Dan takarar wato jam'iyyar da APC da Nasiru Yusuf Gawuna yana samun rinjaye a cikin birane, inda kuma ake ci gaba da kawo sakamakon zaɓe. Wato local government ta farko da Nasiru Yusuf Gawunan ya cinye kuma suka samu haɗin majalisar jiha ita ce Nasarawa. Za mu ci gaba da bibiyar wannan labari da yadda take kasancewa a sakamakon zaɓen na jihar Kano domin kawo muku yadda take wakana. Kasance da channel tabu mai albarka a ɓangaren mu kuma na labarai. Duka duka a nan za mu dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku kasance da tashar tamu mai albarka.